إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu muna safiyar Asabar ne, safiyar 2 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da 1443, wanda ya daidai da 3 ga watan Afrilu shekarar Bature ta 2022. A kamar yadda ɗan uwa suka sani, gama a wannan masallaci mai albarka na Darul Hadith Salafiyya, kainuwa da shan Allah kafin Malam Albani, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mushi. A daidai irin wannan lokaci, lokaci ne da ake gabatar da tafsirin mata wanda Sheikh Dawud Az-Zahiri yake gabatarwa, sai dai uzuri ya kama shi ba zai samu halarta ba. Shine da cewa ya bani umarni in zo mu ɗan tattauna ko kuma mu ɗan yi wani abu wanda zai amfanar da mu insha Allah ta'ala. To kuma sai na zaɓi in tattauna mana wata matsala wadda take mai matuƙar muhimmanci, kowa yana so ya ji ta, kowa yana da buƙatar ta. Ita ce taken shi ne: mata ku yawaita sadaka da istighfari. Mata ku yawaita sadaka da istighfari. Dalilin wannan lacca ko kuma take shi ne hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen hutubar Idi yake ce musu: ya ma'asharar nisa'i tasaddaqna wa akthurna istighfar. Ya ku taron mata, ku yawaita sadaka kuma ku yawaita istighfari. Fa inna kunna akthara ahli an-nar, domin ku ne mafi yawancin ɗan wuta a gidan wuta jahannama, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa. Hadisi ingantacce, Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Babu shakka as-sadiqul masduq, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya ƙarya ko baya kuskure. Abin da ya faɗa wahayi ne daga Allah. Don haka ba ki da wata hujja ko mafita ta cewa to ya za a yi a ce ku ne mafi yawancin ‘yan wuta? A'a, sai dai ki nemi ina mafita yanzu. Ma'ana menene ya kai mata zuwa ga zama su ne mafi yawanci ‘yan wuta, kuma menene mafita game da tsira da wannan mafita? Kamar yadda muka ji a cikin farkon hadisi shine manzo Allah mafita ya fara ba da kafin ya faɗi matsalar ko kuma illar, cewa a yawaita sadaka kuma a yawaita istighfari. Abin da za mu yi magana a kan shi kai tsaye insha Allah ta'ala shine istighfari din, ma'ana falalar istighfari. Kuma littafin da za mu yi tarkizi a kan shi shine wani littafi wanda wata mace mai kamar maza ta rubuta, Sharhu Mukaffiratud Dhunub li Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Wata baiwar Allah ce ta rubuta wannan littafi, ta yi sharhin littafin Ibn Taymiyyah mai suna Mukaffiratud Dhunub, littafin da ke magana akan wasu abubuwa waɗanda suke jawo kankare zunubai, wanda idan bawa ya aikata su ana kankare mishi zunuban shi. Ibn Taymiyyah ya lissafo su guda 10. Shi ne ta ɗauki wannan littafi ta yi mishi sharhi kuma ta yi mishi ƙari da kuma ainihin wasu ado da ta yi mishi a ciki, kamar yadda za mu zo mu ji insha Allah ta'ala. Wa fi zalika faltatanafasul mutanafisan. Waɗannan su ne ake buƙata a koyi da su, Kuma wata rana mu ji insha Allah ta'ala wata daga cikin ku ko wasu daga cikin ku su ma sun rubuta littattafai makamancin irin wannan. Ko bai kai nata ba, a ciki ma kin rubuta wani littafi wanda zai amfani musulmi mazansu da matansu. Allah Maɗaukakin sarki ya saka mata da alkhairi. Babu shakka, kamar yadda muka ce, a nagartar littafin nata da fa'idojin abubuwan da ta kawo ciki ya ja hankalin mu karara ko kuma mu saka wasu daga cikin abubuwan da ta kawo a ciki don mu tarayya a wajen fa'ida. Tare da cewa shi wannan littafi yana daga cikin mukarrarat a wannan makaranta mai albarka. Ɗaya daga cikin malamai, a Sheikh Imamu Da'awa, ya karrara wasu daga cikin ɗaliban wannan makaranta wannan littafi. Amma a tare da haka za mu so mu karanta wasu abubuwa daga ciki, kasantuwar ba lallai ɗaliban ne su kaɗai suke halartar wannan ainihin majalisi na tafsiri ba. Allah Maɗaukakin sarki ya mana muwafaqa. Taƙaice, muhadarar za ta gabata ne ko za ta gudana ne kamar haka insha Allah. Na farko za mu ji menene azzabu, menene al-ma'siya, menene kuma al-khati'a. Ma'ana menene bambanci tsakanin dhanbu da ma'siya da kuma khati'a. Sannan za mu ji aqsamu dhanb, kashe-kashen zunubai. Sannan za mu ji asbabul wuqu'i fil ma'asi, dalilan da suke sa mutane su fada cikin ainihin zunubai, cikin sabon Allah. Sannan za mu ji al-istighfar wa tauba, menene istighfari, menene kuma tuba. Insha Allah ta'ala za mu zo mu ji waɗannan abubuwa dalla dalla. Da farko, idan aka ce azzabu, kamar yadda Bahaushe ke fassara sai ce zunubi ko? Babu shakka azzabu shine zunubi. To menene al-ma'asiya? A Hausance shine sabon Allah. Al-khati'atu kuma shine laifi. To amma dukkan su menene su? Dukkan su kin tattara su, a iya kiran su laifi wanda idan mutum ya aikata za a ba shi zunubi. Sai dai malamai sun bambance tsakanin shi al-dhanbu da al-ma'siya da kuma al-khati'a, tare da cewa duka suna iya ɗaukar ma'anar juna. Idan aka ce al-dhanbu, shine laifin da ya zama kin tabbatar da cewa laifi ne, sabon Allah ne, kuma ya ci gaba da maimaituwa kina aikata shi. To yanzu ya tashi daga al-ma'siya ya koma al-dhanbu, ya zama miki jiki, ya zama miki ɗabi'a. Kina sanar cewa laifi ne, kina sanar cewa sabon Allah ne, amma kuma a duk da haka kina aikatawa. Idan aka ce al-ma'siyatu kuma shine diddu ta'ati, diddu ta'ati shine kishiyar biyayyar Allah. Yi ma Allah da'a, yi ma Allah biyayya, to saba wa Allah shine al-ma'siya. Kun ga shi ma menene? Shi ma laifi ne ko? Shi ma abin da in kin aikata za a baki zunubi ne. To shi da ake kira al-ma'siyatu. Al-khati'atu kuwa shine yin laifi a cikin shari'a, sawa'u kin sani ko ba da sani ba. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa al-busaqu fil masjidi khati'atu wa kaffaratuha dafnuha. Yin kaki a masallaci laifi ne. Al-khati'a a nan laifi, ba kuskure ba. Al-khata'u shine kuskure, al-khati'atu kuma shine yin laifi wanda yake zunubi wanda za a baka ainihin zunubi idan ka aikata. To da haka duka waɗannan abubuwa da kusa guda uku suna bayuwa zuwa ga sabon Allah. Ma'ana abin da idan bawa ya aikata za a ainihin rubuta mashi zunubi. To sai aqsamu dhanb wal ma'siya din, kashe-kashen zunubai da kuma sabon Allah. Malamai tun na da da na yanzu, ma'ana tun daga salaf, jumhurin malamai na salaf da kuma waɗanda suka biyo bayan su, sun tafi akan cewa zunubai sun kasu kashi biyu. Akwai kaba'irul dhunub da sagha'iruha. Ma'ana akwai manya-manyan zunubai, akwai kuma ƙananan zunubai. Malamai sun faɗi yaya ake gane manyan zunubai daga ƙananan zunubai. Suka ce alamomin manyan zunubai shine ka ji ko ki ji cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da labarin cewa wanda ya aikata kaza na wannan zunubin za a yi mishi kaza.
Ko Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya ba da labari duk wanda ya aikata zunubi kaza, Allah zai mishi kaza, ko zai saka shi a wutar jahannama, ko zai dawwama a wutar jahannama, ko za a yi mishi azaba a kabari, ko abin da ya kama da wannan. Wanda yana daga cikin alamu na cewa shi wannan zunubin to zunubi ne wanda yake mai girma, yana daga cikin kaba'ir. Don haka a cikin hadisi wanda ainihin Abubakar ya rawaito, Bukhari da Muslim sun fitar da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci manya-manyan zunubai guda bakwai waɗanda suke masu halakarwa. Daga ciki ya fara da al-ishraku billah, haɗa Allah da wani, yi ma Allah shirka yana daga cikin manya-manyan zunubai waɗanda suke halakar da mutane, suke kuma ja musu shiga wuta, shiga ta har abada, shiga ta dindindin. Ya ce uququl walidai, da kuma saba ma iyaye yana daga cikin manya-manyan zunubai waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo daga cikin zunuban da suke halakar da mutum kuma su ja mushi shiga wuta ko tabbata a gidan wuta. Da sauran zunubai da ya ci gaba da lissafowa har guda bakwai a ciki. Daga ciki akwai shaidar zir, shaidar da zaki ba da baki ji ba baki gani ba, ta mummuna ko ta wani aikin asha akan mutum, abin da baki ji ba baki gani ba, shine shaidar zur ko. To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam da ya zo wannan kalma a cikin wannan hadisi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce wa kana muttaki'an fajalasa. Manzon Allah da yana kashin gida ne ma yana faɗa wannan hadisi, da ya zo wa shahadatu zur, sai manzon Allah sai tashi ya zauna, sai ci gaba da maimaitawa wa qawlu zur, wa qawlu zur, da maganar da baki ji ba baki gani ba kuma ki ci gaba da ainihin karar da ita. Har sahabbai suka ce kai ai mun ji mun fahimta, na ma da manzon Allah ya shuye bashi haka. Manzon Allah ya ta maimaita saboda muhimmanci da kuma haɗarin wannan ainihin aiki na yaɗa maganar da baki ji ba baki gani ba, wanda ba ku ke ce ma ƙazan kuregi ko ƙazafi ko ƙage ko ƙarya ko abin da ya kama da wannan, wanda a yau duniya tana cike da wannan musiba, musamman sakamakon wannan social media wajen yaɗa ƙarya da kuma irin wannan shaidar zur ko kuma ƙaunin zuri, maganar da baki ji ba baki gani ba baki tabbatar da ita ba, kawai kuma ki ci gaba da yaɗa. Za a turo miki abu a Facebook ko a WhatsApp, ke kuma da kin gani har ma a roƙe ki a ce ki forward, ma'ana ki tura ma wasu, kuma da kin gani wani abu ya shafi mutuncin wani ne, wani abu ya shafi sirrin wani ne, sai ainihin a turo miki kuma sai a ce sai ki tura. Kawai kai tsaye da kin gani kuma sai ki tura, labarin nan gaskiya ne ba gaskiya ba ne, sai ki ainihin ci gaba da tura shi. Wannan yana daga cikin manya-manyan zunubai masu hallakarwa da manzon Allah ya jan kunne a kai, kuma manzon Allah ya ta nannaga ya ta maimaitawa cewa wannan yana daga cikin abin da ke hallakar da jama'a. Don haka manya-manyan zunubai da ƙananan su ya wajaba a nisance su, domin kamar yadda za mu zo mu ji a cikin wannan karatu insha Allah ta'ala, malamai suka ce da manyan da ƙananan duka an yi umarni da a ba su kuma a nisance su, domin ba kya raina aikin alkhairi ko kankantar shi wanda da shi mai ba zai iya zama sanadiyar zuwa aljanna ki samun tsiranki, kamar yadda ba kya raina aikin ɓanna ko laifi ko sabon Allah ko mai kankantar shi mai yiwuwa ya iya zama sanadin shiga wutanki ko kuma samun azabar Allah idan ainihin baki tuba daga gare shi ba ko kuma baki bar shi ba. Don haka kamar yadda muka ji, zunubai sun kasu kashi biyu, akwai manya akwai ƙanana, amma baya nuna cewa ƙananan wai an ba da dama ne a aikata su, dukkan su abin nisanta ne a shar'ance. Sannan asbabul wuqu'i fil ma'asi, dalilan da suke jawo mutum ya afka cikin sabon Allah. Ke da kanki kin san abu kaza laifi ne, kin san sabon Allah ne, amma kuma sai ki aikata, ko ki wani gari ki samu kanki a ciki dumu-dumu kina aikata shi. Menene dalili? Menene sabubba da suke jawo mutum ya afka cikin wannan? Akwai sabubba da yawa da suke zama sanadi na mutum ya samu kanshi a cikin sabon Allah dumu-dumu, sawa'un kaba'ir dhunubi ne ko saga'ir ɗin ne, manya ne ko ƙanana. Daga ciki dai akwai ƙaddara Allah jama'a.
Cewa zai jarrabi bayi da ayyukan alkhairi da kuma ayyukan sharri. Yayin da Allah madaukakin sarki yake cewa wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna, za mu jarabce ku da ainihin sharri, za ku jarabce ku da ainihin alkhairi, duka jarabawa ce. Da haka idan kika alkhairi ya same ki, jarabawa ce daga Allah. In kika akasin shi ya same ki, shi ma jarabawa ce daga Allah. Sannan kuma daga cikin asbab na faɗa cikin sabon Allah akwai ainihin fitna, fitnatu shahawat da kuma fitnatu shubuhat, waɗanda waɗannan su ne jigo bayan ƙaddarar Allah madaukakin sarki da take akan bayi. Dangane da ƙaddarar Allah na ki aikata sabo ko ki bar shi, Allah madaukakin sarki ya bai wa bayi mashi'a da kudura, ma'ana ya ba su iko kuma ya ba su dama da za ki iya kamewa daga sabon Allah ki zama mai biyayyar Allah, kuma kina iya ki saba wa Allah ɗin kina sane. Ko mun fahimci wannan da kyau? To da haka kenan ki saba wa Allah da sunan ƙaddarar Allah ba uzuri ba ne shi kuma. Ma'ana ba za ki tafi ki ta saba Allah sai ki ce to ai an ce ma shi kanshi laifin ma duka Allah da madaukakin sarki ne ya kaddara mana, da saban Allah da biyayyar Allah duka kaddara Allah ce, da haka duk wanda ne ma duk ɗaya ne. A'a, ba haka ba ne. Ma'ana kamar yadda Allah madaukakin sarki ya alƙawarin waɗanda suka yi mishi biyayya zai ba su sakamako da gidan aljanna, ko waɗanda suka saba mishi kuma zai musu sakamako da gidan wuta. To haka kuma sai ba bayi iko da damar su zaɓi wanda za su yi a ciki. Shi ne ga wanda ya umarce su shine a yi mishi biyayya, a yi mishi ɗa'a, kada a saba mishi. Ga kuma abin da ya alƙawari na sakamako ga wanda ya mishi biyayya, ya kuma hana a saba mishi, ga kuma alƙawarin da ya ga wanda ya saba mishi bai mishi biyayya ba. Don haka sai ba bayi dama na su yi saɓan ko kuma me su yi biyayyar Allah. Don haka idan har kika samu dama, kika samu iko, kika bauta ma Allah, kika yi mishi da'a, kika nisanci saɓan shi, to kina da alƙawarin aljanna. Yayin da idan kuma baƙar ƙaddara ta faɗa miki, ke da kanki kika aikata saɓan Allah, to kuma kina da ainihin alƙawarin gidan wuta. Don haka kenan wannan cewa ainihin mashi'a ko kuma tsarin Allah madaukakin sarki da ya jarabci bayi da shi na biyayya da sabo, to baya nuna cewa kuma kawai za ki saki jiki ne ki yi abin da kika ga dama na sabo da tunanin ƙaddarar Allah. A'a, za ki iya yin ki ne wajen nisan da sabon Allah da kuma biyayyar Allah don ki samu ainihin ki tsira. To sai fitnatu shahawat da fitnatu shubuhat, wanda biye musu shine asalin tushen sabon Allah. Fitnatu shubuhat wato shine biye ma ainihin abin da ya shafi shubha, cuta ce ta zuciya. Waɗannan manyan cututtuka ne na zuciya guda biyu wanda likitocin zamani ba su ma san su ba, ballantane zama suna da maganin su. Amma malaman musulunci suka ce babu cututtukan da suka fi su illa, domin suna haifar da damage na har abada. Waɗannan cututtukan biyu suna iya miki sanadin shiga wuta ta har abada. To don haka kin ga kenan cuta ce ba cutar da ta kai ta girma. Idan cuta ce ta gangan jiki wanda ake iya gani, likita ya sa magani shi ya gano, ana iya warkewa daga gare ta. Idan ma ba a warke ba ta zama sanadiyar ajali, ana fatan ta iya zama kafara ga bawa, ta zama sakamakon samun gidan aljanna gare shi ko? To amma waɗannan cututtuka na zuciya waɗanda bature, likitancin bature bai san su ba, shi da maganin su, to kuma babu cututtukan da suke fatattaka zuciya da jiki kamar su, babu cututtukan da suke haifar da dameji kamar su. Ta farko ita ce cutar ainihin shubuha. Wato cutar shubuha ita ce cutar da take haifar da mutum wasuwasi a cikin zuciyar shi, tun daga na abin da ya shafi kafirci da imani. Daga cikin wasuwasi mafi girma shine wasuwasin kafirci, abin da zai hana mutum yin imani da Allah. Duk ga dalilan imani yana gani, amma kuma ya kasa yin imani da Allah. Mutum yana ganin sammai da ƙasai, yana ganin rana ta fito, ya ga wata, a yi ruwan sama, Allah Maɗaukakin sarki ya fitar da tsirrai, a samu abinci. Duka waɗannan ayoyi ne na Allah na zahiri alkauniya waɗanda za su iya zama mutum aya, su iya zama mutum darasin izina da zai yi imani da Allah. Amma kuma ya zama Wannan fitina ainihin ta zuciya ta mene, ta shubha, sai ta haramta mashi yin imani da Allah. Don haka sai samu kanshi a cikin kafirci, wanda idan ya mutu a cikin shi to zai dawwama a gidan wuta har abada. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah madaukakin sarki duk wanda ya mutu yana shirka, yana haɗa Allah da wani, Allah madaukakin sarki ya yi alƙawarin ba zai gafarta mishi ba. Amma duk wani laifi da bawa ya mutu yana aikatawa wanda ba shirka ba, in Allah ya ga dama zai iya gafarta wa wannan bawan wannan zunubin, sai ya saka shi aljanna. Idan kuma bai so ba, sai ya azabtar da shi gwargwadon abin da yake gani na wannan zunubin, sai kuma ya saka shi aljanna kuma ya daren da matuƙar da yana da imani, baya shi ya mutu baya shirka. To haka kuma yana daga cikin shi maradu shubha ko fitnatu shubha, shine cutar shubha wanda mutum ya musulunta ya imani, amma kuma sai zama ya kudurce wata aƙida game da Allah madaukakin sarki mara kyau. Ina misali akan haka? Kamar misalin ainihin masu aƙidu na Mu'tazila, na Khawarij da Shi'a da sauransu. Wayannan duk ƙungiyoyi ne waɗanda suke ɓatattu, suna da wasu aƙidu waɗanda suke na karkata da ɓata a cikin abin da suka ƙudurce game da Allah Maɗaukakin sarki. Kamar Allah Maɗaukakin sarki ne ce yana da hannu, Allah zai zo ranar alƙiyama, Allah yana da ido. Duk waɗannan abubuwa Allah Maɗaukakin sarki shi ya siffanta kanshi da su a cikin Alƙur'ani. Allah ya daidaita a saman al'arshi, Allah Maɗaukakin sarki mai ji ne ko mai gani ne. Sai aka samu wasu daga cikin waɗannan aƙidu na ɓata, sai gaba ɗaya sai su kora waɗannan siffofin, su ce ai Allah Maɗaukakin sarki gaba ɗaya ba za a siffanta shi da waɗannan siffofi ba, saboda siffofi ne irin na halittu. Amma abin da suka manta ko suka jahilta shi ne, ai shi Allah Maɗaukakin sarki mahalicci ne, da haka siffofin shi dukkan su za su zama irin na mahalicci ne, ba na abin halitta ba. Yayin da shi abin halitta shi ma yana da siffofi ko yana da gangan jiki kuma yana da siffofi. Mu ɗauki halittar mutum, mutum yana da gangan jiki kuma yana da siffofi. Daga cikin siffofin mutum akwai mai, akwai hannu, akwai ƙafa, akwai ido, akwai baki, akwai murya ko akwai magana. Haka ne ko ba haka ba? Akwai ji, akwai gani. Duka waɗannan siffofin mutum ne. To shi mutum, gangan jikin mutum ba ta iya raba shi da waɗannan siffofi nashi, lazimai ne gare shi. Idan aka ce ga mutum amma ba hannu, ba kafa, ba ido, ba kunne, ba ji, ba gani, wannan ya amsa sunan mutum? Bai amsa sunan mutum ba. Kenan Allah Maɗaukakin sarki shi kuwa a matsayin shi na mahalicci, to siffofin shi gare shi lazimai ne gare shi. Duk abin da ya faɗa cewa yana da shi, dole a yadda a imani yana da shi kuma a tabbatar mishi. Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labari ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa siffar Allah ne ko Allah ya yi ko zai yi, to dole ne a imani kuma a yadda kuma a tabbatar wa Allah Maɗaukakin sarki. Don haka siffofin Allah Maɗaukakin sarki sun tabbata a cikin Alƙur'ani da Sunna, wanda mu ahli sunna yana daga cikin aqidar mu imani da dukkan waɗannan siffofi da Allah Maɗaukakin sarki ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ba da labari a cikin Alƙur'ani da Sunna. Mun yi imani da su kamar yadda Allah ya faɗa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Ba za mu ainihin ƙaryata ba, kuma ba za mu yi tawili mu murɗe ma'anar mu ce ai ba haka ake nufi ba, kaza ake nufi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce yana da hannu, eh, sai mu ce yana da hannu, ba za mu ce ƙarfi ake nufi ba, mu murɗe ma'anar. Don haka wannan yana daga cikin fitna ta shubha wanda ta samu da yawa daga cikin waɗanda suke cikin ɓangaren musulmi, amma kuma ƙafarsu ta zame a cikin abubuwan aƙida, sun riƙe wasu abubuwa waɗanda a ƙarshe wasu abubuwan na aƙida suna kaiwa zuwa ga kafirci. Don haka wannan yana daga cikin abin da ke ainihin jan sabon Allah, aikata sabon Allah, fitnatu ash-shubuhat. To sai abu na biyu kuma ko abu na uku daga cikin manyan abubuwan da ke haifar da al-ma'asi, mutum ya afka cikin sabon Allah, shine ainihin fitnatu shahawat, biye ma sha'awa, biye ma san rai, biye ma abin da rai yake so. Wannan shi ke jan mutane suke aikata zina, suke aikata sata, suke aikata shaye-shaye, waɗanda abubuwan da aka haramta, Kayan maye da duk abubuwa na son zuciya da son rai. To wannan shi ma nau'i ne na fitina wanda duka cututtuka ne na zuciya. Waɗannan cututtuka guda biyu da muka yi magana, kamar yadda muka ce a musulunci ake da maganin su jama'a. A likitancin bature ba a san su ba, ballantana a iya gano su kuma a iya ba da maganin su. Ba haka muna godiya da Allah da ya mana baiwa da musulunci, muke da mafitar komai, muke da maganin komai a cikin musulunci. Don haka insha Allah ta'ala za mu zo mu ji mafita da kuma kariya da tsira daga waɗannan ainihin faɗa cikin waɗannan abubuwa na ma'asi, da kuma ainihin falalar Allah Maɗaukakin sarki da yawa bayi da ya sanya su za su yi laifin kuma su tuba, kuma yana shirye ne ya yafe musu. Duk wanda ya tuba, Allah Maɗaukakin sarki ya ce zai karɓi tuban shi. Da haka lallai waɗannan abubuwa suna daga cikin abubuwan da ke saka mutane cikin ainihin sabon Allah. Sai abu na gaba shine al-istighfar wa tauba, wanda shine asalin jigon muhadarar tamu. Istighfari da kuma tuba. Menene bambanci tsakanin istighfari da tuba? Akwai bambanci. Al-istighfar shine ainihin kalmar zikirin da kike da istighfari: astaghfirullah wa atubu ilayh, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, Allahumma ighfir li, Allahumma ighfir li dhanbi kullah. Duk kalmomi da ake da istighfari na tuba da alamar ainihin da ke nuna nadama zuwa ga zunubin da mai da kanki ba komai gaban Allah shine istighfari. At-tawbatu fa shine al-iqla'u 'anil masiya. Tuba shine shi kuma ki bar wannan laifin da kike na sabon Allah. Ma'ana waɗannan abubuwa guda biyu suna da alaƙa da juna, ɗaya baya rabuwa da ɗaya. Shine idan kin yi istighfari sai kuma an samu at-tauba daga gare ki, kamar yadda idan kin yi at-taubatu sai kuma kin yi al-istighfaru. Sai kin buɗe baki kin ce astaghfirullah, Allah ka gafarta min daga zunubin da na aikata, abin da kika san kin yi na laifi ko abubuwan da kika san kina aikatawa na laifi, to sai kin buɗe baki kin ce Allah ka gafarta min. Abu na farko. Abu na biyu kuma a samu nadama da kuma tuba daga shi abin da kike aikatawa din. Kada ya zama abin da Bahaushe ke cewa tuban muzuru, kina aikatawa kuma kina tuba, ko kina tuban amma kuma da niyyar cewa za ki ci gaba da aikatawa, ko zuwa an jima ma za ki ci gaba, gobe ma za ki ci gaba da aikatawa. La, to ba a samu tauba ba, istighfari ne kawai kike yi kenan. To ana buƙatar su haɗu sannan a samu cikakken sakamako daga Allah na ainihin yafiya da afuwa da kuma gafara ɗin. Shi ne a samu al-istighfar wa tauba. Ba wasu hawa yana da wani irin nau'in zangayi na tuba, shine yanzu za ki faɗi magana, ita maganar ko dai ta zama abin da muka faɗa ɗazu shine shashi faɗi ce, ma'ana ƙaunin zur ne, maganar ƙarya ce, abin da baki tabbatar ba ne, ko kuma a'a gulma ce ma za ki, ko ƙarfafi za ki ma wata, ko wani abu ne da kin san cewa laifi ne. To sai kin yi shimfiɗa kin ce Allah na tuba, Allah ka yafe min tukuna, ko ki ce astaghfirullah tukuna, sannan kuma sai ki zo sai ki laifi. Ana yin haka ko ba a yi? Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Laifi ne kin san zaki shi, ko sai ki fara yin istighfar in advance tukuna, Allah ka gafarta mu, ko Allah na tuba ka yafe min, sannan kuma sai ki aikata laifin. A wannan murji'anci ne ai jama'a. Ko mun fahimci wannan da kyau? Tun da kin san dai abin laifi ne ko, to kawai mafita kada ki aikata shi, kada ki yi, kada ki yi. Har ya fi miki alkhairi ma ki ainihin tuba daga abin da kika san kin aikata din fiye da ki tuba daga abin da kike so za ki aikata shi nan gaba. Ba a yi haka jama'a game da haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki. Da haka lallai ya zama wajibi mu zama masu yawan tuba da istighfari zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki na daga ainihin zunubanmu da muke aikatawa. Babu shakka Allah Maɗaukakin sarki ya ɗan adam da zai yi mu yi saƙo kuma mu biyayyar Allah. Kuma babu shakka kafa tana zamewa ana saɓon. Dukkan mu nan mun tabbatar da cewa muna saɓa wa Allah dare da rana, safe da yamma.
Amma menene mafita gare mu kaɗai guda ɗaya? Shine yawaita tuba ga Allah dangane da waɗannan zunubai namu da muke ainihin aikatawa, wanda shine zai kai zuwa ga samun gafarar Allah da yafiyar Allah da afuwar shi da kuma samun rahamar shi. Da haka, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin wannan littafi kamar yadda ne mana alƙawari da wannan baiwar Allah mai suna Sharhu Mukaffiratul Dhunubi da Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, sharhin abubuwan da suke gafarta ko Allah ke gafarta wa bayan zunubai ta hanyar aikata su, wanda Ibn Taymiyyah ya rubuta littafi ne sa mashi Mukaffiratul Dhunubi Ashara, ko kuma a cikin ainihin fatawar shi ya kawo wannan ainihin littafi Mukaffiratul Dhunubi Ashara, abubuwa guda 10 waɗanda suke zama sanadiyyar kankare zunuban bayi idan suka aikata su. Shi ne wannan mata baiwar Allah, mace mai kamar maza, ta yi ɗauki littafin sai ta mishi sharhi, sai ta sa mishi Sharhu Mukaffiratul Dhunub li Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Suna wannan mata Shaykhatu bint Muhammad al-Qasim, Shaykha ‘yar Muhammad ainihin al-Qasim. Allah madaukakin sarki ya saka mata da alkhairi. Tana nan a wannan zamanin da ranta, idan ba ta rasu kwanan nan ba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara mata albarka da rayuwarta da zuriyarta baki ɗaya, kuma ya amfanar da mu da abin da ta rubuta. Malama ta ce, al-muqaddima, gabatarwa: Alhamdulillahi rabbil alamin, yaghfiru liman yasha bi fadlihi wa yatajawazu amman yasha bi karamihi, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Malama a cikin wannan shimfiɗar littafi nata ta gabatar da godiya ga Allah madaukakin sarki wanda yake gafarta zunubai ga wanda ya so da falalashi. Ma'ana jama'a, falalar Allah ce da ya sanya idan an yi zunubi kuma yana gafara. Da Allah bai sa gafara ba jama'a, da mun shiga uku a matsayin mu na masu aikata zunubi dare da rana kullum. To da Allah bai sanya gafara shi ba, da mun shiga uku. To amma Allah saboda falalashi, ba adalci shi ba, ku kiyaye. Adalcin Allah shine idan muka yi zunubin sai mana azaba gwargwadon zunubin da muka yi, adalcin Allah kenan. Amma falalar Allah shine in muka yi zunubin ko muka tuba sai ya gafarta mana, sai ya saka mu aljanna, wani ne ya azabtar da mu. Da haka take cewa Allah madaukakin sarki wanda ke gafarta zunubai da falalar shi, wa ya tajawazu amman yasha'u bi karamihi. Allah madaukakin sarki wanda yake kau da kai ga wanda ya so cikin wanda suka saba mashi da karamcin shi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Tsira da amincin Allah su tabbata ga mafi ɗaukakan manzanni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da sahabban shi da mutanen gidan shi. Ta ce wa ba'd, bayan haka, tambihi ya sha gabata a wannan majalisi mai albarka cewa abin da ya tabbata a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine amma ba'd. Rubutu zaki, khutba zaki da baki, jawabi zaki, idan kika zo sai ki ce kafin ki fara bayan khutbatul haja shine amma ba'd, ba wa ba'd. Tace khalaqa Allahu al-insana fi hadhihi al-hayati khata'an ghayra ma'sum. Allah madaukakin sarki ya halicci ɗan adam a wannan rayuwa mai yawan zunubi, mai yawan sabon Allah, wanda ba ma'asumi ba ne shi. Idan aka ce ma'asumi shine wanda Allah ya halicce shi aka yi zama baya kusu, baya ne, baya sabon Allah, kamar mala'iku, kamar annabawa, su ma'asumai ne waɗannan, ba sa sabon Allah. Sai ta ce تتجاوز عنه عوامل الخير، تتنافع عنه، تتنافع عوامل الخير ودوافع الشر. Wanda shi ɗan adam da Allah madaukakin sarki ya halicce shi, to ainihin alkhairi na ƙoƙarin jawo shi ne, shi kuma sharri ko abubuwan sharri na ƙoƙarin fuskar shi. Alheri na jan shi dama, sharri na jan shi hagu. Yuqabbilu ala rabbihi taratan wa yudbiru anhu ukhra. Wani lokaci ki ga bawa ya fuskanci Allah da biyayya da da'a da tuba da abubuwan da Allah madaukakin sarki yake so. Wani lokaci kuma ki ga bawa ya juya wa Allah baya, shine sabon Allah, shine aikata kaza wanda Allah yana, shine aikata kaza. Fa idza adbara wa awada nafsahu fil ma'asi fala ya'ni dhalika anna ash-shaqa wal halaka qarinu.
Halin saɓon Allah, ta samu kanta tsindim a cikin halin saɓon Allah da aikata ayyuka na laifi, to wannan fa baya nuna cewa shikenan ba ta da rabo duniya da lahira, shikenan ta halaka, ta shiga uku, ta lalace. La, sai malama ta ce fala ya'ni dhalika anna shiqa wal halak qarinuhu wa anna al-abwaba qad awsadat dunahu. Baya nufin cewa an rufe ƙofar tuba, Allah madaukakin sarki ba zai gafarta mata ba. Kalla, a'a, ba haka al'amarin yake ba. Fa inna Allah subhanahu ra'ufur rahim. Allah madaukakin sarki to ainihin ar-ra'ufur rahim ne, mai tausayi ne, mai jin kan bayan shi ne. Wasi'at rahmatuhu kulla shay. Rahmar Allah madaukakin sarki ta yalwaci komai, da haka Allah zai yi bayan shi rahama, kada su ɗebe tsammani. Wa amma fadluhu khalqahu ajma'in. Falalar Allah kuma ta game bayan shi baki ɗaya. Akrama ta'iina bi khairatihi al'izam. Allah madaukakin sarki ya girmama bayan shi waɗanda suke yi mishi biyayya da alkhairan shi manya-manya. Ma'ana, ko da aka ce saɓon Allah, Allah madaukakin sarki an saba mishi yana gafartawa, to ki sani da cewa bayan Allah masu da'a waɗanda suke kamewa daga saɓon Allah ba sa saba mishi, darajar su ba ɗaya take da bayan Allah da suke saba mishi suna tuba ba. Suwa suka fi daraja? Wanda suke kamewa daga saɓon Allah ba sa saba, su ne suka fi waɗanda suke sabo suna tuba daraja. Don haka Allah madaukakin sarki ya yi ainihin bayan shi karamci waɗanda suke masu yi mishi biyayya. Wa manna ala al-asina bi mukaffirati tadfa'u anhu uqubata dhunubihim tafaddulan minhu wa ihsana. Allah madaukakin sarki kuma ya yi baiwa ga bayan shi masu saba mishi da wasu abubuwa waɗanda suke gafarta zunubai, waɗanda za su zama ainihin suna tunkuɗe azabar Allah ga waɗannan bayi nashi da suka saba mishi. Wannan tafaddulan min, falala ne daga Allah, wa ihsana, da kuma kyautatawa ta Allah. Allah, mun gode da wannan falala da kyautatawa da kai mana. Malama ta ce wa hadha kitabu fi sharh mukaffirat adh-dhunubi wal ashara. Wannan littafi da na rubuta shi, na rubuta shi ne a matsayin sharhi ga littafin Ibn Taymiyyah mai suna Mukaffirat adh-dhunubi al-ashara, allati dhakaraha Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah fi Majmu' al-Fatawa wa tilmidhuhu Ibn al-Qayyim fi kitab ar-Ruh, wanda Ibn Taymiyyah ya rubuta a cikin littafin shi Majmu' al-Fatawa, haka kuma ɗalibin shi shi ma ya kawo su a cikin littafin shi Ar-Ruh. Rahimahum Allah, Allah ya gafarta musu baki ɗaya, da Ibn Taymiyyah da ɗalibin shi Ibn al-Qayyim. Tace arradtu qablaha bi dhikri ba'd athar adh-dhunub al-wakhima. Tace amma na ɗan ratse a cikin rubuta wannan littafi kafin kawo waɗannan dalilai guda 10 waɗanda suke jawo gafarar zunubai. Kafin kawo su, na ɗan ratse zan kawo wasu athar, wasu daga cikin tasirin zunubai masu muni. Ya ce wa tariqatu salamati aw wa tariqu salamati minha, da kuma hanyar da za a yi a kuɓuta daga waɗannan tasirin zunubai waɗanda suke masu muni. Tazkiratan li nafsi wa li ghairi. Na yi haka ne ya zama tunatarwa da wa'azi gare kaina, in ji malama shaikha, da kuma wani na wanda zai karanta ko ya ji an karanta shi ma ya amfana. As'alullah an yanfa'ani bihi fi dunyaya wa ukhraya. Ina roƙon Allah ya amfanar da ni wannan littafi a duniya ta da lahira ta. Wa an yanfa'a bihi qari'ahu innahu jawadun karim. Kuma Allah ya sa duk wanda zai karanta littafin shi ma ya amfana da littafin. Allah madaukakin sarki mai baiwa ne ko mai karamci ne. Malama ta salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ta nemi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da 'yan gidan shi da ainihin sahabban shi. Wannan shine muqaddima da ainihin malama shaikha ta kawo a cikin wannan littafi. To abin sha'awa a cikin wannan muqaddima, ta ce ta yi ɗan ɗimi a cikin wannan ainihin littafi da za ta yi sharhin shi. Kafin sharhin akwai abin da za ta kawo mana na ba'd athar dhunubi al-wakhima, ma'ana tasirin zunubi ko tasirin zunubai waɗanda suke masu muni, masu cutarwa, masu hallakarwa, waɗanda za ta kawo mana don su zame mana izina da faɗakarwa kafin ta fara kawo mana dalilan tsira daga ainihin zunuban. Sai Malama take cewa awwalan athar dhunub, abu na farko shine tasirin zunubi ga ɗan adam, irin cutarwa da yake mishi, irin halakarwa da yake mishi ta duniya kafin a je lahira. Tace inna dhunuba wal ma'asi tadurru sahibaha wala budda. Lallai zunubai da sabon Allah suna cutar da mai aikata su, babu shakka. Duk wanda take aikata sabon Allah, to sabon Allah nan yana cutar da ita, ko shakka ba. Yace wa darruha fi qalbi ka darar sammi fi badani. Cutar wanda zunubi ke ma wanda take aikata zunubi a zuciyarta, to kamar irin cutar wanda guba ko poison idan aka sha shi yake cutar da jikin ɗan adam. Idan aka sha guba, irin cutar wanda take a cika, to kwatankwacin haka ishinin zunubi yake cutar da zuciyar mai aikata shi. Ya ce fashururun duniya wal akhirah sababu hadhunub, duk sharrorin duniya da na lahira, to zunubi shine sababin su, wal ma'asi, da saban Allah. Wa min athariha al wakhima, daga cikin tasirin zunubai da saban Allah waɗanda suke munana shine ya ce hirmanil ilmi. Hirmanil ilmi shine a hana bawa ya samu ilimi. Shine kina ji kina gani ki kasa hadda alqur'ani. Za ki shiga makarantar hadda, za ki je a biya, a maimaita, a sake maimaita, amma qur'ani ki zama. Sabon Allah ne. Ina fata mun fahimta. Za ki je makaranta a ɗauki a yi muku karatu, ki kasa ganewa, ko ki gane ki zo gida za ki nazari ki ga kin manta. Duk wannan yana daga cikin tasirin sabon Allah. Hirmanul ilm, ki kasa samun ilimi. Kina son ilimi, kina sha'awa, kuma kina zuwa makaranta, amma kullum jiya yau. Tasirin sabon Allah ne, jama'a. Ko fahimci wannan da kyau? Da aka sai malama ta ce ja'ala Allah subhanahu ahlal ilmi wa hamalatuhu warathatul anbiya wa hamalatuhu warathatul anbiya. Allah madaukakin sarki ya sanya masu ilimi su zama magada annabawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce al ulama warathatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Da aka sai ta ce wa nurun nubuwa azizun ala sahibil masiya. Don haka ilimi kenan hasken annabta ne ko? To ta ce azizun ala masiya, ala sahibil masiya. Da haka ya fi ƙarfin wanda ke sabon Allah ya same shi, ma'ana yana da wahalar samuwa ga mai sabon Allah. Mutumin da yake hadda alƙur'ani, wanda take haddace alƙur'ani, matuƙar tana mu'amala da sabon Allah, to lallai za ta dinga kwan gaba kwan baya ne. Za ta iya ta haddace nan, idan ta tafi gaba kuma na baya ya rushe, ko sai ta haddace kuma ta neme shi ta rasa. Mutum nawa ne suka haddace alƙur'ani a jiya amma yau sun manta da shi? Suna da yawa. Wannan yana daga cikin dalilin sabon Allah yana haifar da a manta ainihin abin da aka sani, ko a manta abin da aka kiyaye, ko a manta abin da aka haddace. Allah yana mantar da bayi saboda shi ilimin siffar Allah ce madaukakin sarki. Don haka yana da wahalar samuwa ga wanda yake sabon Allah. Sai malama ta ce fa min athari dhunubi annaha tusi sahibaha al-ilm an-nafi al-musil ila ridwanillahi aw ta'awud tariqi. Daga cikin mummunan tasirin da sabon Allah yake yi shine yana mantar da mai aikata shi ainihin ilimi mai amfani wanda zai amfana da ke duniyarki da lahirarki. Idan aka ce al-ilmun nafi, jama'a, abin da ake nufi shine ilimin addini, ilimin da zai kusantar da ke zuwa ga Allah madaukakin sarki, ki san yadda zaki bauta mishi, ki san haƙoƙin shi, ki san yadda zaki mu'amala da ƴan uwan mutane da ma dabbobi, da yadda ake rayuwa, sannan kuma sai yadda zaki haɗu da Allah lami lafiya. To wannan shine al-ilmun nafi, ilimin da zai amfane ki a duniya kuma ya amfane ki a lahira, shine ilimin addini, ilimin shari'a. To sai malam yake cewa, ko malama take cewa, a wanda zai sadar da ke zuwa ga samun yardar Allah, aw ta'awud tariqahu, ko kuma daga cikin haɗari da sharrin sabon Allah sai ya sanya miki shan wahala wajen samun ilimi. Ma'ana ilimin addini ba shakka sai an daure, sai an dage, amma idan kika dage kuma Allah zai Allah zai yassare miki, zai sa hali miki. Allah ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Ko to amma idan kina aikata sabon Allah, to sai ga gashi kina son ki samu ilimin kuma kina bin hanya, amma sai zama akwai wahala matuƙa a cikin wajen samun ilimi. Ko dai a same shi a gurgunce, ko ma a rasa shi gaba ɗaya, ko kuma a sha baƙar wahala wajen a same shi ɗin kuma babu albarka. Duk saboda me? Saboda sabon Allah. Shi ne malama ta ci gaba da cewa li'anna al-ilma nur, domin shi ilimi haske ne. Yaqrafu Allah fil qalbi, Allah wanda Allah ke saka shi a cikin zukatan bayi. Wal ma'siyatu tudfi'u dhalika an-nur, shi kuma sabon Allah yana bushe wannan haske, yana disa shi, yana kashe wannan hasken. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah, Allah madaukakin sarki zai sanar da ku. Ala haddi a qaulul mufassirina ala ma'ana haqiqat ma'ana hadhihi al-aya, ma'ana da gwargwadon bayanan da malaman tafsiri suka yi akan ma'anar wannan aya. Amma malama ne shekha yanzu ta kawo mana wannan aya ne a matsayin dalili akan cewa idan kika ji tsoron Allah, kika nisanci sabon Allah, to Allah zai baki ilimi. Ka'idar samun ilimi shine tsoron Allah, shine barin sabon Allah madaukakin sarki. Qala Ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa inni la ahsibu ar-rajula yansi al-ilma kana ya'lamu. Na san bil khati'ati ya'maluha. Na san mutanen da mutumin da yana da ilimi amma kuma sai ya manta ilimin saboda wani sabon Allah ko wani zunubi da yake aikatawa. Abdullahi dan Abbas ba, Abdullahi dan Mas'ud afwan, wannan sahabi ne. Kun ga da su waye rayuwa kenan? Da sahabbai da kuma tabi'ai. Kaga a cikin su ne yake magana, akwai wanda ya san cewa ya haddace wani abu na ilimi, amma saboda wani sabon Allah da yake ya manta da wani abu, ba shi tare da shi yanzu. Wannan yana nuna mana irin muni da kuma tasirin da sabon Allah yake da shi. Wa qala Ali ibn Khashram: shakawtu ila al-imam Waqi qillat al-hifz, wa qala ista'in ala al-hifz bi qillati dhunub. Ali ibn Khashram yake cewa na kai kuka na wajen al-imam Waqi cewa haddata ta yi rauni, ba na iya hadda yanzu, ba na iya haddace abubuwa. Faƙala, sai ya ce, sai Imam Waqi ya ce mishi ista'in ala al-hifz bi qillati dhunub, ka nemi taimakon Allah wajen riƙe hadda ta hanyar karanta zunubai. In ba zai yi ki bar zunubai gaba ɗaya ba, to ki karanta, ki rage aikata sabon Allah. Ina fata an fahimta. Kuma ki zama mai yawan tuba akan abin da kika aikata ne. Wannan shine abin da Allah madaukakin sarki zai dawo miki da martabar zakirarki, ma'ana kwakwalwarki ta dawo yadda take. A yau jama'a, al'umma suna fama da cutar mantuwa. Ana kuka da yawan mantuwa, mata na yawan mantuwa, maza na yawan mantuwa, yara na yawan mantuwa, manya na yawan mantuwa. Jama'a, me ya jawo haka? Me ya saka ma cikin wannan halin? Shine sabon Allah. Da zan baki formula a cikin wani abu da muke karantawa, ki jarraba ki gani. Idan kin samu kanki cikin waɗanda suka samu irin wannan jarabawa ta yawan mantuwa, manta karatu ce ko manta hatta abubuwa na rayuwa ne, to surfafi istighfari ki gani. Ki yawaita istighfari ko tanaffus ne, ma'ana daidai da numfashin ki kina shan wahala idan za ki yi shi, ki yawaita istighfari ki gani, zunubai ne suka yi yawa ba wani abu. Ko fahimci wannan da kyau? To da haka ki lazumci istighfari dare da rana, ki ga irin fatan da Allah madaukakin sarki zai miki. Lokaci ba zai bayu ba, amma malamai suka ce jama'a, shi wannan zunubi da kuke gani, daga cikin mummunan tasirin shi yana tasiri har a gangan jikin ɗan adam, har a fuskar mutum yana iya tasiri, shi da kanshi ya iya gane cewa fuskar shi ta canza saboda sabon Allah da yake, saboda zunubai. Yana iya gane cewa fuskar shi ta canza, ta yi annuri saboda biyayyar Allah da yake, saboda da'ar Allah. Don haka idan kina da yawan sabon Allah, bayan da kina da nurul imani, ma'ana kina da hasken imani, kina iya ganin hasken imani a zuciya, kina iya ganin shi a fuskar ki ko baki duba da madubi ba.
Za ki iya hangen cewa fuskarki tana haske haske irin da imani. To haka kuma Allah zai iya nuna miki idan kika koma kina saban Allah cewa fuskarki fa ta canza, jikinki ya canza, lafiyarki ta canza sakamakon saban Allah da kike yi. Don haka abin da yake nuna miki shine yana alati ɗin ki ne, yana miki wa'azi ki bar maza ki koma zuwa ga asali, zuwa ga tuba, zuwa ga biyayyar Allah, Allah kuma ya juya miki zuwa ga ainihin asali, shine ni'ima, shine lafiya, shine zama cikin daɗin rai da kuma sanyin hali. Da haka malama ta ci gaba da cewa wa qala Ibn Taymiyya: wallahu ta'ala mimma yu'aqibu an-nasa salbul huda wal ilmi an-nafi. Qala ta'ala: falamma zaghu azaga Allahu qulubahum. Ibn Taymiyya yake cewa daga cikin abin da Allah madaukakin sarki zai azabtar da mutane da shi sakamakon zunubinsu, sakamakon sabon Allahnsu, shine Allah ya cire musu shiriya. Ya zama mutum idan yana sabon Allah, sai Allah madaukakin sarki sai ya sanya sai ya bi hanyar bata. Sannan kuma wal ilmin nafi, Allah ya cire musu ilimi mai amfani, shine ilimin shari'a din, ilimin addinin musulunci, ilimin da da shi ne ake iya fahimtar addini a bauta ma Allah a dace. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa: man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Duk wanda Allah ke nufin shi da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini. To wannan sabon Allah yana daga cikin abin da ke sa ki kasa samun wannan alfiqhu fid din din, ilimin shari'a, ilimin sanin Allah madaukakin sarki. To sabon Allah yana daga cikin abin da ke kauda mutum daga gare shi. Malam ya ce, malama take cewa akwai hirmanun rizqi. Daga cikin mummunan tasiri da sabon Allah da laifi yake kawo wa mutum shine ya haramta musu samun arziki a duniya da samun arziki a lahira. Malama ta kawo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: innal abda la yahrumu rizqa bi dhanbin aw bi dhanbi yusibu. Allah yana haramta wa bawa arziki da ya niyyar zai bashi, ya hana shi saboda me? Saboda zunubi da yake aikatawa. Sai dai malamai suka ce wannan hadisi bai tabbata ba, amma akwai hadisin Muslim wanda zai zama sharhi ga wannan ko kuma yake ƙarfafa ma'anar wannan hadisi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a duk kafirin da ya aikata wani aiki a duniya, Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi sakamakon wannan aikin alkhairi da kafiri zai aikata a duniya. To Allah ba zai riƙe mishi wannan haƙƙin ba, sai ya ba shi wani sakamako a duniya wanda yake a matsayin ya biya shi sakamakon shi, saboda shi ba ya da rabo a lahira. Sai manzon Allah ya ce duk kuma musulmin da ya aikata wani aikin alkhairi, to shi kuma Allah Maɗaukakin sarki zai aje mishi wannan aikin a lahira, sai ranar alkiyama zai ba shi. Sannan kuma shi musulmi Allah Maɗaukakin sarki yana azurta shi sakamakon da'a da yake mishi. Sai malamai suka ce kenan a wannan hadisi za a fahimci cewa Allah yana azurta musulmi saboda da'a, kenan kuma yana iya ƙin azurta saboda me? Saboda ma'asiya, saboda sabon Allah. Wannan ke nuna cewa babu shakka shi sabon Allah wato wata irin musiba ce wadda take ciyar da mutum baya, wadda take ciyar da musulmi baya, wadda ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ainihin ce a nemi tsari daga gare ta, ko kuma a yawaita istighfari, musamman kuma ta yi tunkare ku da wannan ainihin nasiha da faɗakarwa: ya ma'asharan nisa'i tasaddaqna wa akthirna istighfar. Ya ku taron mata, ku yawaita yin sadaka kuma ku yawaita istighfari. Saboda me? Saboda ku ne mafi yawancin mutanen da suke gidan wuta. Allah ya tsare mu. Babu shakka ana ta yin isharar lokaci yayi, kuma a wannan muhadara wani ɓangare na aka taɓo daga ciki. Bai wa idan Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara za a sake haɗuwa a wani jikon, insha Allah ta'ala in muka zo sai mu dasa daga inda muka tsaya. Ma lallai abin da wannan ƙwarya-ƙwaryar muhadara ko nasiha take jawo hankalin mu jama'a shine yawaita tuba da istighfari da ainihin nadama akan abin da aka aikata, da barin abin da aka aikata, da kuma fuskantar Allah Maɗaukakin sarki da tuba da ayyukan da'a waɗanda su ne suke maye Ainihin abin da mutum ya aikata na sabon Allah da Allah yake canza mushi ya ba shi kyawawa a madadin waɗancan munana da ya aikata. A musamman a wannan wata da muke ciki, watan Ramadan, wata ne da Allah Maɗaukakin sarki yake maraba da bayi su tuba ya gafarta musu, yake maraba da bayi su aikata ayyukan alkhairi ya karɓa. Da haka wata ne da ake buƙatar yawaita sadaka a cikin shi, yawaita istighfari, yawaita ayyukan da'a, biyayyar iyaye, sadar da zumunci, sallah, musamman karatun Alƙur'ani. Waɗannan duk suna daga cikin ayyukan da Ibn Taymiyya da malamai suka kawo a cikin cewa su ne abubuwan da suke zama sanadin gafarta zunubai din jama'a. Bayan istighfar da tuba da zaki, to kuma aikata waɗannan ayyukan alkhairi suna daga cikin asbab aljaliba, ma'ana dalilai waɗanda suke jawo samun ainihin rahama Allah da gafarar shi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa muna daga cikin bayan shi da za mu samu gafarar shi da rahamar shi a wannan wata, ya sanya mu daga cikin bayan shi da za mu samu aljanna a cikin ainihin wannan wata na ainihin Ramadan. A halin da muke ciki na tsaro da fitintunu da halin tsoro da halin kunci da halin zafi da ake ciki, ya Allah, muna kai kuka mu gare ka. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya Allah, ka mana magani, Allah ka kawo mana mafita, Allah ka kawo mana ɗauki. Ya Allah, ba za mu iya ba, la hawla lana wala quwwata illa billah. Ya Allah, ka kawo mana mafita. Allah, muna tawassuli da wannan ainihin zama namu don faɗakar da juna akan abin da ya shafi biyayyar ka da kuma kin saba maka. Ya Allah, ka kawo mana mafita a halin da muke ciki. Muna tawassuli da ibadar azumi da muke maka don kai, ya Allah. Ya Allah, ka fitar da mu daga halin da muke ciki na kunci da rashin tsaro da kashe rayuka. Allah ya amintar da mu. Marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu juna biyu, Allah ka sauke su lafiya. Duk wanda take halin kunci ko wani damuwa ko wata matsala, ya Allah ka sani, Allah ka yaye mu kowa damuwar shi. Ya Allah, duk wanda suke cikin wani hali na ni'yasu, ya Allah ka fitar da su. Da wannan muke cewa, sani ba ko tambaya ne ɗaya ko biyu. To, da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la